Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Jamilun Jiddan, inda babu shakka a yanzu dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon rahoto inda wani bawan Allah daga cikin malamai ya fito yake magana akan wannan shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jiddan, inda yake ba da shawarar cewa a dakatar da wannan shahararren shiri mai suna Jamilun Jiddan. Shin ko me yasa wannan malami yake so a dakatar da wannan shahararren shiri na cikin Jamilun Jiddan? To dai sai ku bibiye mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin batutuwan da wannan malami ya furta da bakinsa akan wannan fim ɗin da yake fita a yanzu haka, inda babu shakka a yanzu haka mutane da dama sun yi ca akan wannan shahararren shiri mai suna Jamilun Jiddan, ganin yadda abubuwan da ake yi inda ake ƙara ƙasƙantar da malamai a cikin wannan shahararren shiri. Wasu kuma na cewa so ake a ƙara nuna darajar malamai. To dai bari ku ji daga bakin wannan shahararren malami wanda bai dai yi suna ba kuma amma dai malami ne. To a yanzu haka dai kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye na cikin wannan ƙayataccen shiri na Jamilun Jiddan, idan ba ku manta ba, idan mun waiwayi baya za ku ga inda mahaifin Jamilu ya je police station domin mahaifin wato Ruth ya je sun gana tun kafin mahaifin Jidda ya kai shi police station, inda mahaifin Jidda ya kai mahaifin Jamilu police station domin a wulaƙanta shi, kuma alhalin dai kowa da kowa ya sani cewa mahaifin Jamilu shahararren malami ne a cikin wannan gari, inda babu wanda bai san shi ba, kama da da'awa da kuma koyar da mutane da kuma ƙara yi wa mabuƙata abin alheri. Wannan dai ya ɗaya daga cikin ayyukan da mahaifin Jamilu yake gudanarwa. To amma fa idan muka waiwaya wajen mahaifin Jidda, shi kuma furofesa ne a fannin boko, inda bai san karatun addini ba sosai. To amma dai a yanzu haka dai irin wannan wulaƙancin da ya so a yi wa mahaifin Jamilu yana ɗaya daga cikin wasu mutane da suke ƙara tabbatar da cewa ya kamata dai a dakatar da wannan shahararren shiri na cikin shirin Jamilun Jidda, domin wannan abin da ake nunawa ana nuna darajar malamai ta yi ƙasa fiye da wasu masu aikin gwamnati, inda a yanzu haka dai wannan abu bai yi daɗi ba, inda mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan al'amari da ke shirin faruwa. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri na cikin shirin Jamilun Jidda akan wannan batu da ya shigo? To amma dai bari mu ji masu kallo ko kuma in ce masu sauraro, mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku game da wannan lamari da yake shirin faruwa. Shin za a dakatar da wannan shirin fim ɗin ko kuma dai ba za a dakatar ba? To dai sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.